For Conflict Resolution and Empowerment an kafa ta ne bisa la'akari da muka gani a cikin al'ummarmu. Mun ga ana samun matsaloli, more especially matsala na rikice-rikice da faɗa da yake tsakanin manoma da makiyaya. To ita dai wannan founder na wannan foundation ɗin ta kasance ita Bafulatana ne kuma mai kishi, wanda take son zaman lafiya da kuma yanda ta ga mutane suna cikin wani halaye na daban-daban, abin da ya kama daga rikici da kuma lalacewan tarbiyya a al'umma da muke ciki da kuma faɗace-faɗace. Shi yasa ta kafa wannan abin don ta ga yadda za ta yi ita ma ta taimaka ma al'umma. Eh to, sunanta Hajiya Hauwa'u Ibrahim Madako, wato muna mata laƙabi da uwar marayu, don ta yi ƙoƙari sosai wajen taimaka ma al'umma, more especially yara. Shi yasa za ga sau da yawa za ga kamar foundation ɗinmu for Conflict Resolution and Empowerment, amma mun karkata wajen taimaka ma yara marasa lafiya. Kuma ta ga yanda yanayin wahalhalu da iyaye suke fuskanta na irin wanda yaransu suka shiga wannan matsalar, shi yasa ita ma ta kawo wannan program na taimaka ma yara masu neurological disorder. Na san dai masu bibiyan mu suna kallon irin aikace-aikace da muke yi, more especially na ɗaukan yara a mai da su makaranta, muna kiran shi back to school initiative. Saboda a dalilin wannan faɗace-faɗacen da muke samu, sai ga yara suna yawo a kan titi, sun ma bar ƙauyuka sun dawo titi. To in kai la'akari sai ga iyayensu wayansu an kashe su, wayansu kuma ba su da halin ɗaukan yaransu su kai makaranta. Saboda haka nan muka ɗauki wannan initiative ɗin na ɗaukan yara a mai da su makaranta, a sai musu school uniform, a sai musu littafin rubutu, sannan a biya musu wato abin da muke kira PTA a government school kenan, that is public school. Sannan at the same time mun taimaka wajen daƙile rikice-rikice tsakanin makiyaya da manoma a waje daban-daban. Saboda mu ba ma jiran a ce sai an yi rikici, mukan je mu wayar ma da mutane kai, mu gaya musu illolin yin rikici da kuma nasarori da ake samu na zaman lafiya. Shi yasa in ka shigo jihar mu, wato jihar Neja, kamar yadda na faɗa, gidauniyar mu muna da mun faɗaɗa, amma mun fi aiki a jihar Neja. Saboda Neja ne cibiya, ita ne kamar headquarter, tunda ita ne ita major headquarter ɗinmu yake. Sannan a cikin ayyukan da muke yi, muna taimakawa marasa lafiya. Saboda Hajiya ta yi collaborating da shi public hospital. Akwai wanda za a ga sun zo ba su da lafiya, wani za a ga bai wuci uzurin 100,000, 200,000 ba ne. To muna taimaka musu a kawo musu tallafin magani. Don ba zan taɓa mancewa ba, Hajiya ma ta taɓa sai da motanta akan ta taimaka ma wani bawan Allah, aka samu aka mai operation. Sannan kuma bugu da ƙari bayan wannan na taimakawa marasa lafiya, sannan kuma mukan taimakawa matasa, wato ta hanyar ba su jari da kuma nuna musu sana'o'i da za su yi don su zamanto sun dogara da kansu. Saboda sau da yawa mun lura abin da ke kawo rashin zaman lafiya, wato more especially a ƙauyuka, ya haɗu da abin da ake kira jahilci. Shi yasa sau da yawa muka fi ba da emphasis akan yadda za mu yi educating yara har da ma manya. Saboda akwai abin da muka yi adopting kuma mun fara yin shi, ya fara mana tasiri. Akwai abin da muke yi, wato muna yin shi a ƙauyuka, wanda muke ganin cewa akwai high level of illiteracy a wurin. Sai muka yi introducing abin da muke kira adult education, but in form of what? Awareness. Saboda mutum ya san 'yancin shi, ya san right ɗin shi, ya san me ya kamata ya yi, wani gudunmuwa shi ma ya kamata ya ba ma al'umma. So sau da yawa mun yi la'akari su Fulani, wato 'yan uwanmu, matsalan da ake samu da su akwai abin da ake kira jahilci da sanin me ya kamata a yi. Saboda Hajiya sau da yawa mun yi campaign da za mu nuna musu, in fact daga yanda ma za ka sa kaya, da yanda za ka yi mu'amala, da yanda za ka fito. Saboda sau da yawa in sun shiga cikin gari sai ga mutum ya yi wani irin shiri da in ka gan shi ma sai ka yi suspecting wani mutum ne mai mugun hali, whereby ba haka ba ne. To cikin ikon Allah muka dai sensitizing ɗinsu, abin da nake gaya maka yanzu aƙalla ba a kasara ba, da yawansu sun koma makaranta, sun ɗauki yaransu suna sa su makaranta. Saboda misali kamar yaran da muka sa a makaranta yanzu, based on my record da muke da shi on ground, muna da Over 500 students across public school da muke da shi a jihar Neja, wanda mu ne muka ɗauki nauyinsu, muke biya musu school fees da book da abubuwan karatu dai. Bayan daga bisani gwamnati da ta ga ƙoƙarin da muke yi, da Allah ya kawo mana wannan gona, wato Alhaji Muhammad Umaru Bago, da ya zo sai ya ɗauki nauyin PTA, ya ce ba za a ma ƙara biyan PTA ba, sai ya rage mana wani nauyi, sai muka rage da providing school uniform da kuma abin rubutu. Burinmu shine a zauna lafiya. So mun san zaman lafiya responsibility ɗin kowa da kowa ne. Shi yasa muka fito da issue ɗin awareness da kuma campaign wanda ya lafiya. Sannan a cikin burin da muke buƙata shine nan gaba a ce yaran da ake gani ba yaran kowa ba, yaran da ake gani kamar ba su da gata, su zamanto sun samu ilimi, kuma su zamanto sun zamanto yara ne wanda za su amfani al'umma. Kowane aiki yana da ƙalubale. Ƙalubalen da muka fi fuskanta a ciki a yanzun nan haka shine wajen samun gudunmuwa, more especially tallafi. Saboda wannan foundation ɗin ba wai muna da wani collaborators ba ne masu ƙarfi wanda za a ce kullum suna ba mu kuɗi, a'a. So da yawa ita Hajiya Hauwa'u Madako tana amfani da kuɗinta ne da abin da take da shi ta ga yadda za ta yi ta taimaka wa mutane. Sai kuma bayin Allah wanda suke taimakawa through our page, in muka yi posting 1,000 har 500. Kai, in fact, program just of recent mun samu wani ibtila'i a jihar Neja inda aka samu flooding. Akwai wata baiwar Allah, ita kaɗai naira miliyan 1 ta tura mana, wanda cikin ikon Allah muka dai yi abubuwa wanda ma ba a zata. Saboda ƙaramin foundation ne, amma ta yi abin da mutane da yawa ba za su iya yi ba. Mun kai musu kaya da ya kama da kayan abinci, bargo da su dai abubuwan tallafi wanda ake kira tallafin gaggawa. Sannan kuma bugu da ƙari, bayan haka muka ƙara haɗa wani program wanda za mu je wa musu jaje, wato jaje ta hanyar a lallashe su, su zamanto wannan abin da ya zo su san cewa Allah ne ya kawo musu shi. A foundation ɗinmu muna da wayansu collaborators da muka yi da su, kamar Crusader Radio da Ogala Lord Foundation da Heaven Home Foundation. Su ma gaskiya suna ba mu haɗin kai sosai wajen yin wannan abu. Amma most of tallafin nan da kuka ga muka yi daga aljihun Hajiya ne, sai kuma mutanen da suka aiko da kuɗaɗe, wayansu da kayan sa, wayansu da kayan abinci da dama dai. Abin ma ya ba mu mamaki yanda mutane suka taimaka, suka ga yanda aka yi muka dai rabar da wannan abin ga wanda suka samu wannan ibtila'in. Muna samun gudunmawa ta haɗin kai. In aka ce za a yi kaza, tabbas suna yi har a gani. Some of the ministry within Niger State, other Ministry of Nomadic, sun kira mu, suna son su ma su shiga irin tsarin da muke yi, saboda sun tabbata cewa duk abin da aka ba mu yana kai ga wanda suka samu wannan ibtila'in ko yana kai ga inda ya kamata a kai. So muna hoping cewa in the next future ƙila gwamnati ta zo direct ta ba mu gudunmawa da yawa. Saboda a cikin ƙalubale, kamar yadda na faɗa, banda kuɗaɗe har da abubuwan hawa muna lacking. Saboda akwai wajaje da za a ga dole za mu samu mu yi transportation, mu tafi mu je nan mu shiga nan, to muna samun wannan matsalan. Saboda office da muke amfani da shi da ya yi expire, Allah bai ba mu ikon mu yi renewing ba. Cikin ikon Allah, wani bawan Allah da ya ga muna wannan aikin ya ji daɗi, ya ba mu kyautan office, wanda yanzun nan haka ana nan ana renewing office ɗin nan a Minna, jihar Niger State. To, kiran da zan yi ma gwamnati da kuma mahukunta, wato stakeholder kenan, shine ya kamata mu sani cewa duk wani matsala yana da solution da za a gyara sa. To amma ta ya za a gyara? Dole sai an zo an taimaka. Wato gwamnati ta sani fa wannan foundation ɗin aikin gwamnati take yi. Saboda duk abubuwan da muke, abin da gwamnati ne ya kamata ta yi, mu ma muke rage ma gwamnati aiki. To kaga ya kamata ta zo ta taimaka, da kuma stakeholders wanda suke da hannu da shuni. To muna musu marhaban su zo mu haɗa gwiwa, saboda me, akwai mutane da yawa da suke taimakawa amma ba su san channel da za su je su taimaka ba. To wannan Madako Foundation for Conflict Resolution Foundation ne wanda tana da abin da muke kira transparency. Duk abin da muke yi ba ma yin shi a ka.
Abu ne da duk abin da aka kawo za mu ɗauka kuma mu yi bidiyo mu nuna gashi an kai, saƙo ya kai. Saboda na san cewa through this taimako, in mun taimaka ma na ƙasa da mu wanda suke wato naƙasassu, kamar mun taimaka ma al'umma ne gaba ɗaya. Saboda mu ma nan gaba ba mu san irin halayen da za mu iske kanmu ba. Kamar abin da ya faru a Mokwa izina ne ga mutane. Mutum ne yake da arziki, kana ganin ka isa, amma cikin ikon Allah da Allah ya tashi sai ya kawo ibtila'in da arzikinka da komai, amma Allah ya mai da kai ba komai ba. So wayansu shaguna ne, wayansu gidaje ne, wayansu dukiya, to ruwan ya zo ya ƙarar da komai. To kaga wannan wa'azi ne gare ka, in kana da abu ka san yadda za ka taimaka ma wani. Saboda kai ma ibtila'i zai iya zuwa maka ta hanya mabambanta. To kiran da zan yi a ƙarshe shine a taimaka, a taimaka, taimako yana da muhimmanci sosai. Saboda in ka taimaka ma ɗan wani kamar ka taimaka ma ɗanka ne. Dan Allah zan so in ƙara bayani saboda me, akwai wata rana da ita Hajiya, cikin ikon Allah, a unguwa ne wani yaro ya daki yaronta, sai aka kawo ƙaran har ya ji mai rauni a fuska. Ana kawo ƙaran wajen Hajiya, ita abin da ya bata mamaki sai ta ce a kira yaron nan, tana son ta ga iyayensa. Kowa kallon shi, Hajiya tana son ta ci mutuncin iyayensa. Da aka zo sai ta tambaye yaron, shin kun sa wannan yaron a makaranta? Aka ce ba sa shi a makaranta ba. Sai ya ce to kaga irin ta. Ire-iren abin da muke facing kenan a society. Take kuwa Hajiya ta ɗauki nauyin yaron nan, da ta tashi sa shi a makaranta bata ma sa shi a public school ba, makarantar da ɗanta take zuwa a wannan makarantar ta sa shi. To maganar da nake gaya muku yanzu, yaron ya zamanto aboki da yaronta, komai suna yi tare. Dan ta ce yau in baka taimaki yaron neighbor ɗinka ba, to gobe kai ma zai dawo kanka. Saboda in ka kasa taimakon shi, in ya je ya zama mugun abu zai zo ya shafe ka, ya shafi 'ya'yanka. Saboda haka nan ba dole sai mutum da kuɗi za ka yi taimako ba, za ka yi taimako da ta hanyar taimakawa, ta hanyar ba da shawarwari da kuma ta wani gudunmawa ne da ka ga cewa al'umma za su ji daɗi ta hanya mabambanta.